Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa, kashi na 25, wanda wuciya Umma Ma'azzam ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Gentle Multimedia domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Miƙewa ya a dudduke ya ɗauki wallet ɗinsa tare da ID card ɗin shi. Har ya nufin fita, sai kuma ya fasa lokacin da ya kalli jikinsa ya ga yadda yake. Wani kunya da takaici suka dirar masa lokaci da kuma wani duhu ya mamaye masa ƙwaƙwalwa da ya sa nan take ya mance da wani batun kunya illa umarni da ya ji ana bashi a kan ya tafi. Yana daga cikin ɗakin ya danna kiran masu kula da shi ta wayar hannunsa. Ba tare da jinkiri ba suka zo, ya ce su kawo masa makullin mota zai ɗan fita. Jim suka yi, to sai dai ba su da ikon musa umarninsa. Don haka suka kawo masa makullin motar suna jiran su ji ya musu umarnin su yi mishi rakiya wani wajen. Sai suka ji ya sallame su, ficewa suka yi suka bar shi, suka nufi bakin masallaci domin yin shirin sallar isha'i. Suna tafiya shi ma ya fito ya buɗe motar ya faɗa, ya ja ta da mugun gudu ya hau titi tare da nufar cikin garin Maiduguri a wannan daren. Gudun da yake ba na hankali ba ne, bai ko tsoron dare da yadda garin yake haɗe da hadari, sai walƙiya ake yi. Bai tsagaita ba sai da ya shigo da'irar birnin Maiduguri lokacin 11:30 na dare har ta gota. Cikin garin babu kowa kan titi sai sojoji 'yan uwansa da suna hango motarsa mai ɗauke da fentin launin kakin soja suke buɗe hanyoyin da suka bi suka tattoshe saboda tsaro. Shawagi ya fara yi da motar tasa, mararsa na ci gaba da karta masa. Har yana ganin duhu-duhu ya haɗa zufa sai tsuma yake yi, ina za shi. Shi ba wani sanin kan garin ya ba, guri ɗaya zuwa biyu ya sani, daga bariki gurin abokinsa, sai kuma wajen sayar da burkutu. Karya kan motar ya yi lokacin da ya ji kamar an umarce shi da ya tafi zuwa wajen sai da burkutu, a can zai samu wacce za ta iya kula da shi. Yana yin fakin ɗin motar ya fito ba tare da ya damu ba ya rufe murfin. Ya fara taku yana bin hanyar da zai sada shi da cikin gidan, hannunsa ɗaya riƙe da mararsa. Dalai ya ƙaraso cikin rumfar, sai da ya baki kiran ya tadda wajen. Babu kowa, an watse. Kujerun wajen kansu a tattare suke. Wani irin jiri ya ji yana kwasar shi, ya tabbata yau mutuwa zai yi. Tun shigowarsa ya kaka wacce bata daɗe da kwanciya ba, bayan ta tattara cikin shagon ta kintsa komai. Sai da ta gagara bacci saboda tsinkewar da zuciyar ta ke yi, wanda ta danganta hakan da tsoron tsawa da walƙiya da ake yi. Ta ji shigowarsa a tun takunsa na farko a cikin shagon. Tsumu ta yi cikin zanen rufuwarta tana sake jin bugun zuciyarta na ƙaruwa da duk wani motsi da yake. Wane ne cikin daren nan, ko wani ne ya mantuwa? Ƙaƙƙarfar ƙamshin turaren shi ya ziyarci hancinta. Ƙamshin da ya ɗauki tsawon kwanaki a hancinta kafin ta daina jinsa a wancan haɗuwar da su. Ƙamshin na musamman ne, don haka sai ta zame abin rufuwarta daga kanta ta ɗan samu damar shaƙar ƙamshin da kyau. Cikin ranta kuma tana kwaɗayin ganin fuskar shi. Da ɗan tazara a tsakaninsu, domin shi yana tsaye daga bakin ƙofar ta ciki, yana fuskantar inda ya kaka ke kwance, sai dai bai kai ga fahimtar mutum ba ce saboda babu wadatar haske, kuma baki ɗaya baya cikin hayyacinsa. Sosai ta buɗe fuskarta tana ƙare masa kallo ta cikin ɗan hasken da yake shigowa ɗakin.
Da taimakon hasken hadarin da ya gangaro cikin duhun daren ba ta ga ainihin kamannin fuskarsa ba, sai dai siffar jikinsa da take gani, gani ta ya sunkuya yana riƙe da cikin shi. Tsawa aka yi tare da walƙiya da ya haddasa ya kaka tsorata har ta miƙe zaune, motsin da ya sanya shi ɗago kansa. Walƙiyar da aka sake yi ta hasko masa farar fuskarta, ta zuba masa ido tana kallon shi daga inda take zaune. Wani tsallen farin ciki zuciyarsa ta yi da sassarfa ya fara takawa yana nufarta tamkar mayunwacin zaki da ya kwana 3 bai ci abinci ba. Baya ta fara yi a kan benci tana matsa cikin yin'ina ta ce babu ruwa ya ƙare, mun riga mun tashi an gama aiki sai gobe da rana. Kalamanta sun zo daidai da ƙarasowarsa gabanta, bai yi wata wata bai miƙa hannu ya ɗago ta kan bencin. Ta hanyar ɗago kafaɗinta ya tsaida ta kan kafaɗinta, ba kuma tare da ya ce da ita ƙala ba ya juya tare da jan hannunta da ya riƙe. Nufinsa ta biyo shi, waiwayowa ya yi jin ta turje tana ƙoƙarin zame hannunta da ya riƙe tamau. Cikin wata irin dasasshiyar murya take fitowa daga ƙarƙashin maƙoshinsa ya ce, "Ki taimaka min kar na mutu, ko nawa ne zan biya ki, ki taimake ni." Daga haka ya juya yana jan hannunta ba ta yi turjiya ba ta fara bin sa da ƙafafunta ko takalma babu. Kalmar taimako da ya ambata tare da wani abu da take ji yana fuskarta a game da shi ya sa ta bi shi. Sun zo tsakiyar filin gidan aka fara yayyafi ya kaka ta sake tsayawa saboda gargaɗin da zuciyarta take mata akan yunƙurin bin mutumin da bata sani ba cikin dare zuwa wurin da bata kai ga sani ba, wai shin ina hankalinta yake ne. Jiyowa ya aka saki tsawa da walƙiya tare da ƙaruwar ƙarfin ruwan sama. Haɗa ido suka yi ta hasken walƙiyar suka kalli juna na wasu daƙiƙai ba tare da kowannensu ya samu damar magana ba. Cikin idanunsa ta hango ruɗanin da yake ciki tare da wani abu da ya taɓa zuciyarta da bata kai ga fahimtar yanayinsa ba, sai dai koma menene ya yi tasiri matuƙa wurin raunana mata zuciya. A yadda ta ji kowane irin taimako ne za ta iya yi mishi, za ta mishi ko me yake so, tana nufin komai. A ɓangaren Biyamurad Yusuf kuwa shi ma kallon cikin idanunta yake, abin yana taɓa shi, ya hango rauni tare da zallar ƙuruciyar da ke tattare da ita, sai dai sun gaza tasiri a gare shi, domin daga lokacin da ya riƙo hannunta ya fara jin wani irin natsuwa tare da ɗaukewar ciwon da yake ji har da wani danshi-danshi da yake ji a ƙasan shi, wanda ya tabbatar masa ita za ta iya fidda shi halin da ya ɗauki tsawon awanni 24 cikinsa. Yana jin zai iya biyan ta ko nawa ne domin ta yadda da shi. Ganin bata ce komai ba ya sa shi ya ci gaba da tafiya riƙe da hannunta, sai dai wannan karan tare suke jefa ƙafa su a jere tamkar sabbin masoya cikin samun amincewar ya kaka da ta hakikance za ta taimaka mishi. Bai saki hannunta ba sai da ya dangana ta cikin motar shi ba tare da fargabar komai ba ya kaka ta shiga ta zauna tana shakar ƙamshin turarensa da ke da matuƙar tasiri a gare ta. Da ƙarfi ya fusgi motar wanda ya yi daidai da fara saukar ruwan sama da matuƙar ƙarfi. Wani ƙaramin guest house ya nufa wanda yake ganin sa a kan hanyar shigowa gari. Cikinsu babu wanda yake cewa da ɗan uwansa ƙala har suka isa. Bai wani sha wahala ba wurin samar musu da ɗaki zamantowarsa jami'in tsaro. Rike da hannun ya kaka wacce ta zamto tamkar raƙumi da akala ya danna kai cikin ɗakin. Daga lokacin da suka sanya ƙafa cikin ɗakin komai ya fara kasancewa nan ne mafarin hargitsin rayuwarsu. Sun gudanar da komai cikin amincewa tare da tallafin junansu ya kaka. Bata hana Biya Maraɗi kanta ba, wanda ya ita da kanta ba za ta iya faɗin dalilin na sadaukar masa da mutuncinta ba. Ita dai ta san koma menene wannan mutumin da ya kasance mutum na farko da ya fara kasancewa da ita a wani bigire kuma cikin wani yanayi irin wannan, akwai wani al'amari mai girma a tare da shi. A ɓangaren Biya Maraɗi kuwa, tsintar kansa ya yi a wata duniya mai nisa wacce take tare da wani irin sassanya da nishaɗi bai taɓa jin makamancinsa ba. Ji ya yi ko da daƙiƙa guda ɗaya fatan wani abu ya gifta zai katse masa jin daɗin shi. Yana jin zai iya mallaka yarinyar nan ko me ta buƙata, idan ya ce komai yana nufin komai ɗin. Ta hasken ranar da ya hasko ɗakin ta tsakanin ɗan labulen ɗakin, ya kaka take ƙarewa fuskar Biya Maraɗi kallo. Komansa mai kyau ne, babu abin da ya fi ɗaukar hankalin ya kaka irin jajayen labbansa. Tambayar kanta take, daman maza na shafa jan baki. Hannu take niyyar kaiwa fuskarsa ta ga ya buɗe idanunsa a firgice kamar wanda ba bacci yake ba. Da sauri ta ja baya tare da makurewa a jikin gadon. Zama yayi yana mai ƙarewa ɗakin kallo kafin ya waiwayo kan ya kaka tare da wani irin kallo ta kasa tantance ma'anarsa. Ya watso mata tambayar da ta shayar da ita mamaki. Wace ce ke? Shi ne tambayar da ya mata. Cikin yin ina ta ce ni ce ya kaka. Ya maimaita sunan kamar mai koyon magana. Ina ne nan, waye ya kawo ni nan? Me muke yi a nan? Wannan karon a tsorace ya kaka take kallon shi, kar da ya yi mahaukaci na biyu, ni ya kaka na shiga uku. Tsawon shi ta katse mata tunani cikin hargagensu irin na sojoji yake sake maimaita mata tambayoyin. Fashewa ta da kuka cikin rikici ta fara cewa, ni ka mayar da ni gida, ni ma ban san ina ka kawo ni ba. Tare da tarin wani al'amari da ya shallake tunaninsa ya maimaita tambayar, na kawo ki? Eh, ba kai bane jiya ka ɗauko ni cikin dare ka ce zan taimaka maka, shine ka kawo ni nan. Kamar a majigi ya ja al'amuran da suka faru gare shi tsawon yinin jiya sun fara komawa baya suna gifta ta cikin ƙwaƙwalwarsa tare da hotuna. Har zuwa kan al'amuran da suka gudana tsakaninsa da yarinyar da take gabansa a yanzu. Wani irin zufa ya yi wawuro ya kaka wacce ta cika ta yi fam ta tsatsare shi da ido. Rike ta yi gam. Yarinya yi gaggawa sanar da ni mafalki muke faɗa. Muke faɗa ni da ke ba gaske ba ne, ni na yi tarayya da ɗiyar mutane ta hanyar banza, ki ce mafarki ne. Ya ƙarasa zancen yana jijjiga ta. Gaba ɗaya shiga ruɗani, ji yake tamkar ya haukace. Yana son ya gano wace masifa ce ta kunno cikin rayuwarsa daga jiya bayan wacce yake ciki na shan burkutu. Shi bai sha'awar zina ko kaɗan, asali ma yana ƙyamatar masu yin ta. Wani tsoro ne ya ziyarce shi ya sa shi an gaje ya kaka lokacin da ya tuno da girman laifinsa wajen Ubangiji. Zuwa yanzu ya gama tuno da komai da ya faru da shi. Bai san lokacin da ya fashe da kuka ba da dukkanin ƙarfin shi. Kuka yake babu ƙaƙƙautawa, ji yake kamar ƙasa ta tsage ya shige cikinta. Zuciyarsa ke sake raɗa sa ya tabbata mutumin banza gafalalle lalatacce. Cikin mamaki tare da shakkun samuwar cikakken hankali a gare shi, ya kaka ta zare idanu tana kallon shi tare da nutsuwa cikin shirin ko ta kwana idan ya kama ta cafka, ta daka tsalle zuwa waje. Sai da ya kukansa ya ishe shi cikin ransa kuma ya rasa takamaiman addu'ar neman tuban da zai yi. Kowace ya kamo sai ya ji ta yi ƙanƙanta wurin roƙar Allah akan yafiyar zunubin da ya aikata. Cak ya tsaya da kuka lokacin da ya tuno da daudar da ke tare da shi. Askwane ya nufi ƙofar da bai tantama ta banɗaki ce, ba tare da ya kuma kai dubansa ga ya kaka.
wacce take ɗosana a gefen gadon tana kare masa kallo. Maimaita wankan tsarki yake yana kuka sai da ya gaji don kansa ya sanya tufafinsa gami da fitowa. Karab suka haɗa ido da ya kaka wacce ta zuba a ƙofar banɗakin ido tamkar mai tsumayin fitowarsa. Kallon da ya yi na 'yan wasu daƙiƙai da idanunsa da suka yi jawur cikin ransa yana goranta wa kansa yanzu wannan 'yar ficiciyar yarinyar da ba ta wuce mai rama ba ita ya sauke lalurarsa. Shin wai me yasa ita yarinyar nan ba ta masa tirjiya ba? Yana tune da shi ne mutum na farko da ya fara tarayya da ita. Shin ko ita ma abin da ya faru da shi ne jiyan ita ma ya faru da ita? To amma kuma ita ta so ta ƙi da ta so ta ƙi yarda da shi, sai dai a ƙurarren lokaci ne. Har yanzu yana tuno amsa kowar kalmomin waɗanda suka gaza tasiri wajen daƙile shi ya aikata abu da niyya a jiya. Da yanzu kuma kalmomin suka zama tamkar daga ruwan dalma a kunnuwan shi. Sun tafi can sun ɓace, bai ko san tuno su, ko ma menene ita ma tana da nata laifin a wurin shi. Na yadda ta gaza yin hoɓɓasa wurin daƙile faɗawarsu ga halaka. Tsaki ya ja tare da auna mata rara, ki tashi na mai da ke inda na ɗauko ki. Tafiyar kurame suka sake yi babu in babu a'a, kowannensu yana sauraron taɗin zuciyar shi. Da ya kaka ita har yanzu ba ta daina mamakin mutumin da ba ta kai ga sanin ko da sunan shi ba har zuwa yanzu, ba ta wani jin nadama ko damuwa akan halin da suka kasance ciki tare idan aka ɗauke ɗan raɗaɗin da take ji a jikinta. Dalili shine ba ta kai ga sanin girma tare da darajar budurcinta ba, rayuwar kaɗaici suka taso a ciki, ko a garinsu a ware suke cikin jama'ar gari, sannan mahaifiyarsu ba ta yin wani yunƙuri wajen nuna musu girman budurcinsu. Ba sa makaranta illa mahaifinsu da yake koyar da su karatun sallah a gida. Can wani sako na zuciyarta kuwa ya ba tare da gogewar biya maraɗi Yusuf take, har ma take jin yana matuƙar burge ta. Haka ya sa take yawan satar kallonsa, zuciyarta na tuno mata da mahaukaciyar soyayyarsa da ya gwada mata a daren jiya, tamkar zai cinye ta. Ga biya maraɗi Yusuf kuwa tunane-tunane barkatai cikin kansa, har yana rasa takamaimai na kamawa. Shin yaya iyayensa za su ji lokacin da labari ya isa musu na irin lalacewar da yake? A cewa baya shan barasa shi Yusuf har neman mata ma yake yanzu. Ya yi nadama da bai amince an ɗaura musu aure da Maimunar ya taho da ita ba, da duk haka ba ta faru ba. Duk wannan masifar ba ta auka masa ba da bai lalata 'yar mutane ba. Shin yaya shi zai ji lokacin da wani abu makamancin haka ya aikata ga 'yar yarinyar nan ya faru a kan mai ramarsa? Rintsa ido ya yi yana mai jin nadama na sake lallaɓar shi, ya yi nadama kuma yana alƙawantawa kan shi ba zai sake yi ba. Burkutun dakanta a yau yana jin wani irin ƙarfin imani da ya jima bai ji irinsa ba a kan barin shanta. Ya bar sha zai yi nesa da duk wasu manyan zunubai tare da yardar Allah. Yana tsayuwa ya juyo ya dubi ya kaka wacce daman shi take kallo, suna haɗa ido ya murtuke fuska. Duk wasu kuɗaɗe da suke aljihunsa na Nijar da Najeriya sai da ya tattaro su ya zube su a kan cinyar ya kaka. Mai da hannunsa ya kan sitiyarin ya ɗauke kansa da nuna alaman yana jira ta fitar masa a mota ne. A hankali ya kaka ta ɗago tana kallonsa. Bayan ta kalli kuɗin da ya zube mata su a jiki, kuɗin na menene? Wani abu za ta siyo mishi? To amma ai waɗannan kuɗin sun yawa a sayan abu a dai unguwar nan tasu. Anya ko wannan mutumin kansa ɗaya? Tausiyar ido ya ga irin kallon shakkun da take yi masa wanda ya fassara shi a kallon rainuwar yawan kuɗin da ya bata. Don haka ba tare da ya ce ƙala ba ya sance agogon hannunsa Na ɗanyen farin azurfa da aka ƙawata shi da ƙananan duwatsu masu daraja ya ɗora mata akan kuɗin. Idan kin ga kin ka sai da shi ne yana kuɗi ne mai tarin yawa, ki gaggawar fita, ina da tafiya mai nisa a gabana. Cikin ina ya kaka ta ce, mai zan sayo maka da kuɗin to? Wani kallon baki da hankali biya Murad Yusufa ya wurga mata. Kuɗin biyan ki taimakon da kika yi min ne, ki fita ni zan tafi. To ai wannan kuɗin sun min yawa, babu abin da zan yi da su, ta furta hakan. Tana mai sauke masa kuɗaɗen tare da agogon nasa a gefen kujerarta. Ta saka ƙafafu da nufin ficewa a motar kamar yadda yake buƙata. Wata razananniyar tsawa ya daka mata, ke bani son sokwanci, kwashi abin da na baki ki tafiyarki, bana son na sake ganin fuskarki. Cikin ransa yana jin takaicin yarinta tare da rashin wayewarta da take nuna mishi a fili, wanda yake sa shi ƙara ganin laifinsa a tare da zubewar ƙimarsa. Waya ce kamar shi ya haike wa 'yar yarinya da ba ma ta kai ga sanin kanta ba a matsayin mace. Wannan abin kunya a gare shi da yawa yake. Yadda ya magana cikin argagi ya sa ba shiri ya kaka ta kwashi duk abin da ya bata. Ta naɗe cikin zanin rufuwarta da ta tafi da shi a jikin ta jiya. Cikin sauri ta sauka daga motar. Ba ta yi tako biyu ba ya ja motar a zabari ya bar harabar wajen. Yana mai jin yadda bugun zuciyarsa ya fara sauyawa tare da iya adadin nisan tazarar da yake yi da yarinyar. Jiki ya sanya ya kaka ta juyo cikin gida tana mai jin yadda wani abu mai kama da rashin jin daɗin rabuwarsu a wannan lokaci yana mamaye ta baki ɗaya. Da ya zauna da ta yi ta kallonsa, ita yana burge ta, ɗan gayu ne bugun farko. Biyawa ta fara yi ɗakin Samu Bebi domin ta ajiye kuɗin da ya bata, amma sai ta dadda ɗakin a datse da kwaɗo, alama Samu Bebi ba ta kwana a gida ba. Zuba kuɗaɗen idanu ta yi tana kallon su, kuɗaɗen suna da yawa, ta ita bata san adadinsu ba, ta san suna buƙatar kuɗi domin su ja jari kamar yadda suke da ƙudirin yi, to amma ina za ta ɓoye kuɗin ba tare da wani ya gani ba. Sami Baby ta yi niyyar baiwa ajiya, ita kuma gashi ba ta nan. Tana da tabbacin idan har ta shiga da kuɗin cikin gidan Madan Salli, Salli ta kyalle ido sosai sun raba ta za su yi da wannan kuɗi. Sai uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.